Gbajabiamila ya nemi diyyar biliyan 15 kan zargin ɓata masa suna ga mutumin da ya kafa hukumar bogi a Najeriya. Shugabanci ba na masu son farantawa kowa ba ne, inji Kashim Shettima. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da ƙudurin dakatar da duk wani tallafi ga Najeriya kan zargin musgunawa Kiristoci. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban Najeriya, Femi Gbajabiamila, ya shigar da ƙarar Prince Adeniyi Adeyemi, mutumin da ake zargi da kafa hukumar bogi, a babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda yake neman diyyar Naira biliyan 15 kan zargin ɓata masa suna. Gbajabiamila ya musanta zargin da Adeyemi ya yi cewa ya buƙaci a bashi kashi 48 cikin ɗari na kuɗin fara aikin hukumar Prince Adeyemi da kuma karɓar Naira miliyan 400 domin ba shi aikin hukumar, yana mai jaddada cewa bai taɓa haɗuwa ko yin hulɗa da Adeyemi ba, kuma bai taɓa tura wani ya karɓi kuɗi a madadinsa ba. A cikin ƙarar, Gbajabiamila ya buƙaci kotu ta tilastawa Adeyemi janye kalaman nasa tare da ba da haƙuri a manyan jaridu da shafukan sada zumunta, yana mai cewa zarge-zargen sun ɓata masa suna da kuma mutuncin ofishin da yake riƙe da shi. Babbar Kotun Tarayya da ke Apo a Abuja ta ba da umarnin ƙwace kadarori da darajarsu ta kai kusan Naira biliyan 8.9 da ake dangantawa da 'yar kasuwa Aisha Achimugu tare da mayar da su hannun gwamnatin tarayya. Kadarorin sun haɗa da kayan ado na Naira biliyan 4.65, motoci 11 na alfarma da darajarsu ta kai Naira biliyan 4.29, da dala 50,000 da kuma Naira miliyan 30. Hukumar EFCC ce ta nemi kotu ta ƙwace kadarorin, tana mai cewa suna da alaƙa da ayyukan da suka saɓawa doka, kuma tuni kotu ta amince da buƙatar. Mataimakin Shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ya ce shugabanci na gari na buƙatar jajircewa da yanke shawarwari masu wahala domin ciyar da ƙasa gaba. A wani taron bunƙasa noma da zuba jari a yankin Niger Delta, wanda ya wakana a Abuja, Shettima ya ce bai dace a riƙa kwatanta Najeriya da ƙananan ƙasashen Afirka ba saboda yawan al'ummarta, yana mai jaddada cewa noma shi ne ginshiƙin tattalin arzikin ƙasar. Ya kuma yaba wa gwamnan Akwa Ibom, Umo Eno, bisa amincewa da wani shirin zuba jarin dala miliyan 500 a noman kwakwar manja, yana mai cewa shugabanci na gaskiya shi ne ɗaukar matakai masu amfani ba neman farin jini ba. Iyalan Mary Habila, mai jinyar da ta mutu a gidan ministan ayyuka, David Umahi, sun buƙaci babbar kotun jihar Ebonyi da ta dakatar da binciken 'yan sanda kan mutuwarta, gami da barin gwajin gawa da ake shirin yi domin gano asalin wanda ya hallaka ta. Mahaifinta, Tanko Habila, ya ce ba sa zargin an aikata mata wani laifi kuma suna son a saki gawarta domin a binne ta. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Mary Habila ta rasu ne a ranar 27 ga Yuni a garin Uburu bayan ta raka Minista Umahi zuwa mahaifarsa. Duk da cewa ministan ya buƙaci a yi mata gwajin gawa domin gano musabbabin mutuwar, iyalanta sun ce ba za su amince da hakan ba, kuma ba za su halarci wani ƙarin bincike ba. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi ta ce za ta ci gaba da bincike, tana mai cewa gano ainihin musabbabin mutuwar yana da matuƙar muhimmanci, inda ta ce tuni ta fara tattara bayanai kuma tana shirin gudanar da gwajin gawa domin tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙuduri da zai dakatar da kashi 100 cikin ɗari na tallafin da ƙasar ke baiwa Najeriya har sai gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da suka dace wajen daƙile hare-haren da ake zargin ana kaiwa Kiristoci a ƙasar. Ɗan Majalisar Wakilan Amurka Gregory Steube ne ya gabatar da ƙudurin, wanda majalisar ta amince da shi ta hanyar kaɗa ƙuri'a a ranar Laraba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Steve ya ce ƙudurin nasa na dakatar da kashi 100 cikin 100 na tallafin Amurka ga Najeriya har sai gwamnatin ƙasar ta daina abin da ya kira kisan Kiristoci, ya samu amincewar majalisar da ƙuri'u 217. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gbajabiamila ya nemi diyyar biliyan 15 kan zargin ɓata masa suna ga mutumin da ya kafa hukumar bogi a Najeriya. Shugabanci ba na masu son faranta wa kowa ba ne, in ji Kashim Shettima. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da ƙudurin dakatar da duk wani tallafi ga Najeriya kan zargin musgunawa Kiristoci. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.